An kasa gano makashin da ke kashe mutane a bakin ruwan nan, kuma da zarar an samu gawawwaki akan samun su babu kawuna a jikinsu. Shin ko wane ne makashin? Fim ɗin ya fara ne daga cikin wani ƙauye wanda kafatanin mutanen ƙauyen suke cikin firgici da tashin hankali. A cikin wannan ƙauyen sun yi imani da akwai wani aljani a bakin ruwa wanda duk wanda ya je bakin ruwan yakan dawowa babu rai, kuma har yanzu ko da su ɗaya an kasa gano waye wannan makashin. Duk lokacin da aka nemi wani aka rasa, da zarar an samu gawansa akan samun ta babu kai. Sannan kuma da zarar 'yan ƙauyen nan sun haka ta faru, kai tsaye suke cewa wannan aljanin na bakin ruwa shike da alhakin hakan. Hakan ne ya ci gaba da faruwa har wata rana da hakan ya faru akan wata budurwa da ake kiranta da suna Naga. An waye gari aka nemi Naga aka rasa, kuma ba a samu damar ganin gawarta ba, balantana a gane cewa ta mutu. Ba wani alamu nata da aka samu a bakin ruwan nan face takalmin kafarta, amma gangan cikinta kwata-kwata ba a ganta ba. Kamar dai yadda aka saba, mutanen ƙauyen nan cewa suka kama yi wannan aljanin ruwan ne ya ɗauke ta, shine dalilin da yasa ba wanda ya tafi neman ta. Da kwai shugaban ƙauyen nan da ake kiransa da suna Liam, shi ma ya riga da yayi imani da hakan. Amma akwai wata mace ɗaya wadda ake kira da Moon, ita ce kaɗai wadda bata yarda da hakan ba, kuma ita ɗin ta kasance antin Naga ce. Ji ta a ranta tabbas Naga tana raye, kuma akwai abubuwan da suke a ɓoye wanda sai an samu an warware su. Tun da kafatanin mutanen ƙauyen babu wanda yake shirye ya taimaka mata, yanke hukunci ta za ta gayyaci wani akan ya mata binciken sirri da ake kiransa da suna Ken. Bayan kwana 2, Ken ya ƙaraso cikin wannan ƙauyen domin haɗuwa da Moon. Bayan Ken ya zo ƙofar gidan, yana son Moon ta fito, wasu masu gadin masarautarsu ne suka hana ta fitowa. Ken shine ya dakatar da su, sannan ya ɗauke ta suka bar masarautar. Moon bayanai ta fara bawa Ken akan matsalolin da suke faruwa a cikin wannan ƙauyen, sannan take faɗa masa cewa shi kaɗai ne ƙarfin gwiwata da zai iya nemo mata Naga. Bincikensu na farko sun fara ne daga gidan su Naga, wanda Ken ya haɗu da wani mutumi da ake kiransa suna Fina, mahaifin Naga. Tambayarsa ya kama yi yaushe ne ganin shi na ƙarshe da ya yi wa ‘yarsa, amma amsar da Fina ya bayar sai da ta matuƙar ba su mamaki. A maimakon ya nuna ya damu da ɓatanta, nunawa ya bai damu ba. Daga ƙarshe ce musu yayi shi zargin da yake ba ɓata ta ba, saurayi ta bi ta gudu, tunda har yanzu ba a samu gawarta ba. Jin wa'annan maganganun da yake faɗa, Moon ranta yayi matuƙar ɓaci, amma ta yi ƙoƙari ta riƙe kanta. Daga nan Moon gayyatar Ken ta yi ya shigo ɗakin Naga. Bayan Ken ya shigo, yana cikin bincike ya hango wani fashashen faranti wanda ke ɗauke da fulawar soyayya a jikinsa. Da ya tambayi Moon, cewa ta ita ma bata gane komai ba, saboda ta riga da ta san cewa Naga tela ce kuma ba ta da haɗi da wannan. Ken ƙara tambayar Moon yayi, shin babu wani abin da ya faru kwanan nan? Nan ne inda Moon ta tuno wani abu. Kwana 2 baya da suka wuce, wani ɓarawo ne ya shigo cikin gidan, wanda Naga ta samu nasarar ganin ɓarawon har ta ji mai ciwo a hannu kafin ya gudu. Bayan Ken ya gama saurara, yanke hukunci yayi za su je kai tsaye wajen da suke tunanin a nan aka kashe Naga. Yana zuwa, a jikin takalmin Naga ya samo wata ƙaramar shaida da yake shaidar ta itacen bishiya ce, wani tsoho masanin itaciya ya samu domin ya mai bayani a kai. Ce masa yayi wannan itaciyar ta kasance itaciya ce mai matuƙar haɗari. Sannan ta ɓangaren binciken da yake, idan yana tunanin Naga ba mutuwa ta yi ba, to ya yi kuskure, saboda kafatanin ƙauyen nan sun riga da sun san haka ne ke faruwa. Sannan ya ce mai kuma nan ba da jimawa ba za a ga gangan jikinta. Da wannan ƙarin bayanin da aka ƙara wa Kiyan, ya ƙara fuskantar tabbas akwai wasu abubuwa da ake ɓoyewa a cikin wannan ƙauyen. Bayan ya fito daga wajen masanin itaciyan nan, yana cikin tafiya ya fuskanci ana bin sa. Yana juyawa ya ga Moon ce. Tambayar ta yi me yasa take bibiyar sa. Bayani ta fara masa irin yadda Naga take da muhimmanci a rayuwarta. Sannan ta fara bashi labarin lokacin da Naga tana karama, mahaifiyarta ta rabu da ita, ta bata da mahaifinta shi shi kadai. Shi kuma mahaifin Naga kwata-kwata bai damu da rayuwarta ba, bai wani nuna mata soyayya ba, wanda ya zamana Moon ce kadai wacce ta raini Naga ta nuna mata soyayya da kulawa. Shi ma mijin Moon kwata-kwata baya son kulawa da take bawa Naga, shine dalilin da yasa ya tirsasa ta suka rabu. Bayan auren Moon ya mutu, dawowa cikin wannan ƙauyen nan tai domin ta ci gaba da kulawa da Naga. Amma ba a fa 'yan kwanaki da dawowanta ba, aka nemi Naga aka rasa. Bayan ya gama sauraron damuwarta, Ken ya gamsu da abubuwan da ta faɗa masa. Daga ƙarshe cewa yayi za ta iya zuwa su yi binciken tare. Bayan dare ya yi, kafatanin kowa da ke garin nan rufe ƙofofinsu suke yi, sannan ko mutum ɗaya ba wanda ya isa ya fito. Ken shi ma da ya shigo wannan ƙauyen ya yi matuƙar mamakin ganin yadda suke yin haka. Da ya kwanta bacci, wani mafarkin kansa ya yi, gashi tsaye a kusa da kogin nan. A nan ne inda ya ga Naga a saman ruwa, wani abu yana janta. Daga can ya ga an cire mata kai, amma abin mamakin duk da haka ta ci gaba da yin magana. Tashi yayi a firgice, nan ne inda ya fuskanci ashe mafarki ma yake yi. Bayan gari ya fara wayewa, Kiyan ba shi da lokacin ɓatawa, fitowa ya suka haɗu da Moon domin su je su ci gaba da gudanar da bincike. Wata hujjar suka ƙara samowa, wanda a ranar da aka nemi Naga aka rasa, sun samu hayaniya Tare da 'yar shugaban ƙauyen da ake kira da suna Tuyet. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Kiyan da Moon suka nufi gidan shugaban ƙauyen nan domin su yi wa 'yarsa tambayoyi, kuma bayan sun tambaye ta, cewa ta yi ba wani abu bane, kawai sun samu rashin fahimta ne a bisa wani kaya da ta kawo bai mata ba, ita kuma ta ce ba za ta biya ba. Shine ita kuma Naga ta ce sai an biya ta kuɗinta. Bayan mun rabu da ita, ta ce za ta je ta ga Tak. Ken yana jin an ce Tak, ya sako shi a cikin wa'anda ake zarga. Ya tambaya wane ne shi ɗin, ce masa akai Tak ya kasance yana sana'a ƙira ne wanda yake ƙera farantai. Ken yana jin an faɗa haka, nan da nan ya tuno wannan fashashen farantin da ya gani a ɗakin Naga da ya je bincike. Ya fara tunanin tabbas wannan fulawa ta jikin farantin Naga ba kowa ne ya ƙera wannan farantin ba face Tag. Na ne inda ga baki ɗaya Ken ya tattara zarginsa ya jingina shi ga Tag. Ken da Moon wucewa suka yi suka tafi gidan Tag. Bayan sun ƙaraso samun gidan suka yi, ya yi shiru ba kowa a ciki. Kasancewar Moon tana jin tsoro, Ken cewa ya ta tsaya a waje zai shiga ciki ya duba. Bayan ya shigo ciki ya tarar wajen da duhu. Naga ya gani a tsaye an daddake ta, sannan ya ga wata fatalwa ta biyo ta bayanta. Kafin ya yi wani abu ya ga ta ɓace. Hayaniya ya jiyo a bayan ɗakin, maza maza ya zagayo, yana zagayowa ya ga Tag ne a tsaye a wajen. Ba tare da wani tunani ba, ya zaro wuƙarsa ya ritsa shi. Tambayoyi ya fara masa, me ya alaƙarsa tsakaninsa da Naga. Ba yadda ya iya, fitowa ya faɗa masa duk abin da yake faruwa. Ce musu yayi, ba wani abu ne tsakaninsa da Naga ba, face soyayya. Sannan sanadiyar tana son sa, tana so ya dakatar da engagement ɗin Tuyet da suka yi domin ya aure ta. Da danginsa suka fuskanci hakan za ta iya kasancewa, shine suka yi ƙoƙarin raba su. Bayan Kian da Moon sun gama sauraron abin da Take faɗa musu, nan inda suka fuskanci akwai matsala a cikin wannan ƙauyen, kuma hakan yana da nasaba da ɓatan Naga da ta yi, ko don ya kare musu mutuncin gidajensu. Ta ɓangaren gidan shugaban garin nan, Kin ne suka koma gidan domin sun san abin da ya faru, amma ba su amsa cewa su ne wanda suka salwantar da rayuwar Naga ba, sai dai kawai sun ce suna matuƙar fushi da Tak. Daga nan wata gaskiya ce ta ƙara fitowa daga bakin Tuyet, cewa ta yi Tak ya kasance maƙaryaci ne, ba zai auri Naga ba ne don yana son ta, sai don tsoron abin da zai je ya zo, saboda ya riga da ya san Naga tana da juna biyu. Kuma wannan abun ne ga baki ɗaya canja komai. Kowa ya tsaya yana saurara yayin da suka ji wannan gaskiyar ta fito. Nan ne inda suka fuskanci manufar Tak, dole ya yi ƙoƙarin kawar da Naga domin ya samu ya auri 'yar shugaban ƙauye, kasancewar suna da tarin arziki. Zama suka yi suka ci gaba da tattaunawa a kai ba tare da kafatanin maganganun da ake faɗa ba sun samu hujja ko ƙwaya ɗaya. Daga nan Kiyan tunaninsa komawa ya kan ɓarawon da ya zo ɗakin Naga yayin da bai saci komai ba, sai ƙoƙarin faɗa ya da Naga har ta ji mai ciwo a hannu. Kiyan yanke hukunci yayi cewan Tag ne ya turo wannan ɓarawon domin ya sace duk wani hujjoji da za a gane yana tare da Naga. Amma inda aka samu matsala, wannan shirin da aka yi bai yi aiki ba. Kiyan cewa yayi wannan gaskiyan yanzu tana wajen mutum ɗaya, za a iya ganowa ne ta hanya ɗaya, ta hanyar ciwon da yake hannun wannan ɓarawon, wanda in dai Ken zai iya samo wannan ɓarawon, to za a kawo ƙarshen wannan rikicin. Daga lokacin ne Kiyan da Moon suka samu sabon aiki na wajen neman ɓarawon da ke da ciwo a hannunsa. Wata dabara Kiyan ya fito da shi na wani wasa wanda ta hanyar ne kaɗai za a iya ganin hannun kowa da ke cikin wannan ƙauyen. Ai kuwa wannan dabarar da suka yi ta biya su a yayin da suka samu wani mutumi da ake kiransa da suna Tong, wanda har sai da aka kore shi daga cikin ƙauyen sanadiyar kama shi da satuttuka da aka yi. Samunsa suka yi da sabon ciwo a hannunsa. Bayan sun zo sun ritsa shi, kai tsaye ya buɗe baki ya faɗa musu gaskiya cewa shi ne wanda ya shiga ɗakin Naga a cikin wannan daren. Har sai da jami'ai ma suka samu sarƙar Naga a wajensa, wadda hakan ya zama shaida. A yayin da Kiyan ya tambaye shi waye ya biya shi domin ya kashe Naga, Tong ƙin ba su amsa yayi. Sai buɗe baki da ya ce ba wanda ya saka shi, kawai yana yin aikin sata ne bisa raɗin kansa. Sannan ƙara ba su wata masaniya yayi mai matuƙar muhimmanci. A ran da ya fito daga ɗakin Naga ya ga wani abin mamaki. Ce musu yayi ya ga matar shugaban ƙauye da mahaifin Naga sun shiga ɗaki tare sun rufe. Matar shugaban ƙauye da mahaifin Naga sun ɗauka shekaru suna tare, wanda ba a jima ba Naga ta kama su tare. Kiyan yana jin haka, zarginsa ne ya koma kan matar shugaban ƙauyen. A yayin da suka je suka same ta, nunawa ta yi ba gaskiya ba ne abin da aka faɗa musu.